Rikici dai tare da kace na ce yana ci gaba da barkewa a wasu guraren da ake gudanar da zaɓe a ƙasar ta Najeriya zaka. Yayin da ya kama jihar Kano, Gombe, Lagos dai akwai wasu sakamakon rashin fuskantar juna da aka samu da kuma wasu zarge-zarge duk dai sun ɓaɓɓarke a wasu wuraren kada zaɓen. Haka zalika wasu kuma a can garin da Kwankwaso, wato garin Madugu, nan ma dai sun fara zargin wata mota ɗauke da akwatunan zaɓe, yayin da al'umma suka hana wannan motar fita, duk da dai an jibge jami'an tsaro da kuma DSS a wuraren. Sannan haka zalika masu sauraro za ku ƙara ganin bidiyoyi da kuma hotunan irin yadda shugabannin ƙasar suka kaɗa ƙuri'unsu, irin su Bola Ahmed Tinubu ɗan takarar shugaban ƙasa, da Wazirin Adamawa wato Atiku Abubakar, da kuma shi ma dai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na nan jihar Kano, da dai sauran wasu 'yan takarkarin. Haka zalika shi ma dai shugaban ƙasar na yanzu wato Muhammadu Buhari, shi ma dai ya samu nasarar kaɗa ƙuri'un nasa a mazaɓarsa da ke can jihar Katsina a Daura. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken rahoton game da kallon wasu bidiyo da kuma wasu hotunan irin abubuwan da ke gudana a gurin da ake kada zaɓe a yanzu haka, da kuma halin da wasu rumfunan zaɓe suke ciki a halin yanzu. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Cikakkun rahotannin. Yau dai take 25 ranar Asabar da ake gudanar da babban zaɓe a ƙasar ta Najeriya. 'Yan ƙasar ta Najeriya dai sun jima suna jiran tsawon shekaru 4 kenan domin gudanar da zaɓen ƙasa da aka saba duk bayan shekaru 4. Sai dai kuma zaɓen na bana ya zo da sabon salo gami da ƙalubale tare da tashin-tashina wacce al'umma ba su yi zata ba. Gwamnati dai ta takaita yawan kuɗaɗe da ke yawo a hannun jama'a ne domin hana siyan ƙuri'u da 'yan siyasa ke yi, sai kuma zancen hare-hare da ake kaiwa ofisoshin 'yan sanda da ke kudu maso kudu da sauran sassan daban-daban na ƙasa da ke fama da matsalar rashin tsaro. Ana tsaka da hada-hada ne dai sai wasu al'umma dai suka fara tada zaune tsaye, musamman ma dai a can yankunan jihar ta Gombe. Ana tsaka da haka ne kuma duk da a yau din mahara da ba san ko su waye ba suka farmaki wasu ma'aikatan wucin gadi na INEC yayin da suke tunkarar wajen aiki da aka tura su a jihar ta Gombe. Sai dai an ruwaito cewa ma'aikatan na wucin gadin INEC sun tunkari makarantar firamare ta Tudun Wada da ke tsakiyar garin Gombe ne, inda suna cikin tafiya kawai sai suka ji an musu kwanton ɓauna. Sai dai kuma 'yan sandan jihar Gombe sun tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika da aka gudanar da sanyin safiyar ranar Asabar 25 ga watan 2 shekara ta 2023. Haka zalika a nan ma dai jihar Kano rikici dai ya barke a gundumar rumfunan zaɓen da ke makarantar GSS da ke Kwankwaso, inda wasu matasa suka hana wata mota fita daga wajen taron, inda dai a nan ne dai jagoran madugun Kwankwasiya ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai kada ƙuri'ar tasa a can garin su Kwankwaso da ke nan jihar ta Kanon Dabo. Matasan na zargin cewa mai motar ya kwashe takardun zaɓe ne cikin motarsa kuma yana ƙoƙarin guduwa da wayannan takardun zaɓen. Sai dai kuma nan take dai matasan da ke gurin dai suka tada tarzoma akan cewa ba su amince da wannan motar ta fita ba, sakamakon dai suna zargin cewa motar tana ɗauke ne da takardun kada ƙuri'a. Sai dai kuma jami'an tsaron da ke wajen na ƙoƙarin kwantar da ƙuran, amma abin dai har yanzu dai ya citara. Sai dai wakilan Legit Hausa da ke wajen Sani Hamza Dauda ya bayyana cewa jami'an tsaro na ƙoƙarin kwantar da ƙurar amma a banza, saboda mutanen sun lashe takwabin sai ya buɗe bayan motarsa, amma shi kuma dai direban ya ƙi buɗewa. Wannan abin da ya ba ƙaramin tayarwa wasu al'umma hankali ba, yayin da mata dai da wasu ƙananan yara suka fara watsewa saboda gudun kar a raunata su ko kuma illata musu rayuwa. Haka zalika dai wasu rumfunan zaɓen dai suna fama ne da ƙananan tashin-tashina, duk da dai gwamnatin ƙasar ta shirya tsab domin ba da gagarumin tsaro a gurin kada ƙuri'ar. Amma sai dai wasu fusatattun matasa game da wasu 'yan dabbobi wanda ba san ko daga ina suka bayyana ba suna yunƙurin tayarwa al'umma hankali. Haka zalika a halin da ake ciki dai yanzu dai shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari ya kada ƙuri'arsa a can Daura da shi da mai ɗakinsa wato Aisha Buhari, yayin da 'yan jaridu dai suka masa wasu tambayoyi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kada ƙuri'arsa da safiyar ranar Asabar 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 a mazaɓarsa da ke Daura a jihar ta Katsina. Shugaban ƙasan ya kada ƙuri'a ne tare da uwar gidansa wato Hajiya Aisha Buhari, kuma sun samu rakiyar ambasada Lawan Kazaure. Buharin da ya shugaban ƙasar ta Najeriya Bayan dannawa jam'iyyar da yake goyon baya, ya nuna jama'a cewa lallai jam'iyyar APC ya ƙadawa ƙuri'arsa. A bidiyo da hotuna da suka yaɗu a kafafen sada zumunta, ra'ayi da kace na cin al'umma, an gare shugaban ƙasan wato Muhammadu Buhari lokacin da yake kada ƙuri'arsa sama ya nuna al'umma cewa shi fa APC ya dangwalawa, domin cewa su ne dai. Kamar yadda kuke ganin wannan hoton, tabbas dai shugaban ƙasar dai ya zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa ne wato Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin jam'iyyar su masu mulki wato APC. Shahararriyar 'yar jarida wato Kadariya Ahmad a tsokacinta kan wannan hoto da ta bayyana cewa yin hakan bai halatta a dokar zaɓen Najeriya ba, a ce cewa yana shugaban ƙasa amma kuma ya kaɗa ƙuri'a, kuma sannan ya ɗaga yana nuna al'umma da kuma 'yan jaridu domin ya nuna al'umma cewa shi fa jam'iyyarsa ta APC ya zaɓa. Kadariya Ahmad ta ce cewa wannan dai bai dace ba. Ta bayyana cewa la'alla saboda halin da ake ciki a cikin jam'iyyarsa inda ake rikici cikin gida, saboda akwai raɗe-raɗin cewa yana fuska biyu, saboda haka yana son ya nuna al'umma. Barista Aminu Yusuf ya bayyana cewa tuni da dama 'yan siyasa suna irin haka kuma ba a ɗaukan mataki a kansu. Ya ce takardar ƙuri'a sirri ce, shi yasa ake shiga wani ɗan zagaye domin kada ƙuri'a kuma mutum ya jefa cikin akwati ba tare da kama san wanda aka zaɓa ba. Amma sai kuma gashi shugaban ƙasan ya kada ƙuri'a tare da ɗaga al'umma da kuma nuna duniya cewa shi fa APC ya zaɓa, wanda matuƙar idan 'yan ƙasa suka ce kowa zai ci gaba da haka, ba fa lalle ba ne abin ya haifar da ɗa mai ido. A cewar sa dai dama suna, amma dai ya saba wa doka, ai doka cewa ta yi a yi dangwale a ɓoye kuma ba tare da an nuna wa kowa ba. Haka zalika dai shi ma ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP wato Atiku Abubakar, shi ma dai ya jira rumfar zaɓensa inda ya kada ƙuri'arsa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a yanzu a jam'iyyar ƙarƙashin jam'iyyar PDP wato Atiku Abubakar ya isa ƙuri'arsa tare da uwar ɗakinsa wato Hajiya Titi. Ya isa ne da ya mazaɓarsa da ke Jimeta tare da uwar ɗakinsa domin kaɗa ƙuri'a wa kansa a matsayinsa da na ɗan takarar shugaban ƙasa kuma wanda yake so ya ci gaba da jagorancin ragaman shugabancin ƙasar ta Najeriya a shekara ta 2023. Sai dai kuma haka zalika dai kai tsaye daga babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, ana da yunƙurin yau da ake ci gaba da kada ƙuri'a, sai dai kuma shugaban jam'iyyar Labour Party wato LP ya kwanta dama a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Shugaban jam'iyyar Labour Party na mazaɓar Karshi da ke babban birnin tarayyar Abuja, wadda ya kira da suna Valentin Onibo, ya riga mu gidan gaskiya. Gidan jaridar Tribune Online ta rawaito cewa iyalan gidansa sun fahimci cewa ya mutu yana tsaka da bacci a farkon awannin wayewar garin yau ranar Asabar da ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar ta Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa marigayi shugaban LP na Karshi Abuja ya jagoranci duk wasu shirye-shiryen jajibirin zaɓe, wato dai a jiya Juma'a kenan ya yi iya mai yiwuwa domin ganin ya tsaya tsayin daka an tabbatar da cewa jam'iyyar su ta LP ne dai su ne suka lashe zaɓen ƙasa, wato dai Peter Obi. Sai kuma Allah da ikonsa, yayin da ya kwanta bacci sai ya waye gari yau kuma rai halinsa. Masu sauraro, duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nazarin zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Sai dai kuma zuwa anjuma za mu ci gaba da kawo muku labaran da dumi su akan lokaci, musamman ma dai irin yadda zaɓe ke gudana a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Amma dai masu sauraro, kuma dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyi tare da irin shawarwari da ya dace da ku ci gaba da bayarwa domin ganin an yi zaɓe zaman lafiya ba tare da an tada hankulan al'umma ba.